In ma ba ku gane wannan ba, banin muku baro baro. Wani dan bidiya ya same ni, wai malam, kuna mafarki da annabi kuwa? Saboda ai wai a ɗariƙa abin da aka nuna musu, wai ɗan izala ma bai da alaƙa da annabi, haka ake gaya musu. To ga Malam Adam Abdallah a Bauchi, zan faɗa da yaran da kowanne mai hankali zai gane. Na rantse da Ubangijin al'arshi mai girma, na yi mafarki da annabi har sau biyu. Mafarki na farko da na yi da shi ya jima, na yi mafarki ga Abubakar da Umar a hannunsa na dama. Na ga Sayyidina Abubakar da Umar a mafarki. Na biyu, na yi mafarki ga annabi a ƙofar ɗakina da fararen kaya. Wannan abin da nake faɗa, yi wa annabi ƙarya ka nemi gurinka ne a wuta. Da haka ina faɗa ne, in na yi wa annabi ƙarya za a tsaye da ni ranar gobe kiyama. Na san babu mai gatansa, Allah zai tambayar. Annabi yana sanne da rawani, annabi yana da gemu, wallahi ba ɗan bida da gemu. Wallahi annabi yana da gemu. Haka na gan shi a mafarki da rawaninsa ya sauko. Sannan wallahi azim fararen kaya ya sa, kuma wandansa nifsu sak.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Saƙona zuwa ga mai gemu a maƙogwaro. Ka fito kana bayyana ma duniya cewa muna cewa Ahlus sunna wahabiyawa ba sa ganin manzon Allah, kai ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki har sau biyu. To ai lokacin da ka ga manzon Allah, kai ma ka faɗa da bakinka, ka ce tsawon lokaci ne mai tsawo, ba yanzu ba ne. Lokacin kana cikin ɗariƙan ne. Tunda ka tabbatar ma da duniya cewa ka yi ɗariƙa, ka yi mauludi. To lokacin da ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin kana cikin ɗariƙa ne. Amma babu yanda za a yi kuna zagin manzon Allah, kuna girmama ainihin Ibn Taymiyyah a matsayin shine annabinku, har ma kuna kai shi matsayin Allahnku. Ba yanda za a yi ko manzon Allah, asalin manzon Allah namu, ya zo muku a cikin mafarki. Ina da tabbaci yawancin malamanku irin su Idi Dutsen Tanshi bai taɓa ganin Annabi Muhammadu ba a mafarki, domin ba yadda za a yi annabi ya zo wajen Idi Dutsen Tanshi, sai dai shaiɗan ya zo masa. Daman shaiɗan ne yake zuwa masa a kowane lokaci. Sannan kai ma ɗin ina mai tabbatar maka da cewa yanzu da ka shiga cikin wannan gurɓatacciyar aƙida, babu yanda za a yi ka ƙara ganin Sayyidina Rasulullahi. Domin kullum ba tallata sunnan annabi kuke ba, kai mai gemu a maƙogwaro, yaƙi kuke da sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Domin me? Ganin annabi sai mai son annabi, sai mai yawan ambatan Annabi Muhammadu. Kuka kullum hana mutane kuke ma su yaba annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa man ahabba shay'an aksara min zikrihi, wanda yake son waɗansu wani abu, za ga yana yawan ambaton wannan abun. To ko kun hana mu ambaton annabi, kada a yaba annabi, kada a yi salatin annabi, sannan kada a yi maulidin Annabi Muhammadu. In ba mu yi ba, me zami? Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Kuna gefen ramin wuta, annabi ya zo ya tsamar da mu. Ba dan annabi ba, da mu dukkan makafirai ne. Wannan annabin duk abin da ya kamata mu mai na girmamawa da ƙauna, wallahi ba laifi ba ne. Iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib ilayhi ma shi'ita la taktashil kufra. Shehu Ibrahim ya ce idan ka ce annabi bawan Allah ne kuma shugaban halittun Allah ne, to ka jingina mai duk abin da ka ga dama, kada ka ji tsoron a ce maka kafiri. Annabi Muhammad ba wanda ya san farkon shi, balantana ya san ƙarshen shi. In an yi magana ku ce ana girmama annabi, ana wuce iyaka. In an yi magana ku kawo hadisin la tataruni kama ataratin nasara masih ibn Maryama, kada ku rinka ziga ni kuna ƙetare iyaka da ni kamar yadda nasara suka ƙetare wa Isa ɗan Maryamu. Kun taɓa ji wani batijjani ko baƙadiri ya ce wa Annabi Muhammad ɗan Allah? Bawan Allah ne, ya fi kowa. Muhammadun sayyidul kaunaini wasaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Annabi Muhammad shine shugaban halittu gabaki ɗaya, aljanu da mutane, da baƙaƙe da farare. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, girman shi babu wanda ya san iyakansa, ballantana a ce ku tsaya nan. Da tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Allah ya ce ku imani da Allah da manzon Allah, ku girmama annabi, sannan ku kambama annabi. Ku ba ku da aiki illa kun rage darajar manzon Allah. Ka duba inda Idi Dutsen Tanshi yake faɗa, yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al'arshi ya fi kabarin manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka duba yadda kuke maganganu marasu daɗi, wanda al'arshin ita kanta annabi sai da ya taka ta da takalmi. Wa qad khada al'arshul majidi liwadatin fa innaka fawqal kainati sama'u. Al'arshi ta kaskantar da kanta da takawa Annabi sai da ya taka ta da takalminsa. Wannan zai tabbatar muku da cewa lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabarinsa ya fi al'arshi. To wallahi mu ne masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na asali, wanda manzo Allah ya siffanta mu sufaye Tijjanawa da Kadirawa da sauran sufaye. Ashaddun nasi li hubban qaumun yakununa ba'di yawaddu ahaduhum annahu faqada ahlahu wa malahu wa annahu ra'ani. Mutanen da suka fi so na, inji manzon Allah, waɗansu mutane za su zo a bayana, ɗayansu yana burin ya rasa dukiyarsa, ya rasa iyalinsa don ya ganni. Ga munan gare ka ya Rasulallah, ga munan gare ka ya Rasulallah. Kamar yadda nake cikin garin Madina a yanzu haka, ina zuwa wallahi saboda ƙaunar maka sai na Rasulullahi, abincin cikin garin Madina, ruwan shan cikin garin Madina ban sha ba, sai da na kama hanya na je na yi ziyara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da kuna hana al'umma su je su ziyarci manzon Allah, kuna kafewa da hadisi la tashuddu rihal illa ila salasati masajida, Masjidil Haram, Masjidil Aqsa wa masjidi haza. Kun iya ba da dama, musamman malamin ku Ibnu Taymiyya, a je a ziyarci masallatai, amma kar a je a ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Haka Ibnu Taymiyya ke faɗa a cikin littafinsa Ar-Raddu Adal Akana'i Qadil Malikiyya, itiyanu masjidin nabi li qabrin nabi laysa bi ta'atin. Ka tafi masallacin Annabi dan ziyaran kabarin Annabi aikin banza ne. A nan ne ɗalibinsa Lukuwa shi ma ya samu cewa duk wanda ya je ziyarci kabarin manzo Allah ya aikin banza. To da haka ne kuke tare da Annabi, da irin wannan kausasan maganganu na reni? Amma kun ba da dama a je a ziyarci Ibnu Taymiyya. Qib in marata bi qasiyuna alasara fihi dariqun alimun mutafarridu. Dalilin da yasa nake cewa Ibnu Taymiyya shine annabin ku, shine Allahn ku, domin wallahi kuna girmama Ibnu Taymiyya fiye da yadda kuke girmama manzon Allah. Yanzu gashi kun hana aje a ziyarci manzon Allah, amma kuma kun ce aje a ziyarci Ibnu Taymiyya a nan Kal'a. Ga Abdulhadi shi ya rubuta a cikin littafin ku, kuma kuna karatawa, kuma kun san da haka. Kif ka tsaya in marata bi qasiyuna, in ka je wucewa da unguwar Qasiyuna, alasara a bisa wata irin turbaya, fihi darikun alimin mutafarridu. A cikin wannan makabartan akwai wani malamin da duk duniya babu kamar sa, Ibnu Taymiyya. Ku hana a ziyarci Annabi, sannan ku ce a je a kama ziyarar Ibnu Taymiyya. Da saboda haka mai gemu a makogoro, kai da Annabi, Annabi yayi gabas kai yamma, ba ka ba Annabi. Idi Dutsen Tanshi, kai ma ba ka ba Annabi, domin kun rena manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya rena manzo Allah kuwa, wallahi wallahi aljanna ko ta yi kwante ba zai shiga ba. Ku duba fa a raudan manzon Allah abin da ake faɗa, abin da ake faɗa ba, innal lazina yagudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubuhum littaqwa. Allah ya ce lalle masu yin ƙasa ƙasa da muryarsu a inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, to wa'annan su ne wanda Allah ya cika zuciyarsu da tsoron Allah. Sannan ɗaya ayat da aka rubuta, ya ayyuhal lazina am la tarfu aswatakum fawqa sautin nabi, ya ku masu imani, kada ku ringa ɗaga muryar ku sama da muryar manzon Allah. Murya ma kar ka ɗaga sama da ta manzon Allah. Wanda wannan ayat ta sauka akan sayyidina Abubakar da Umar, akan su ne Allah ya saukar da wannan ayan. Suna magana akan addini ma Allah ya masa tsawa, ku yi magana a hankali, ku yi ladabi ga janibin Annabi. To kai mai gemu a makogoro baka san daraja janibin Annabi ba, kai ma Idris Dutsen Tanshi ba ku san daraja janibin Annabi ba sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma Idi Dutsen Tanshi ya tabbata makaryaci ne kai kuma matsoraci. Na zo na yi karatu a Isha FM, da yake kai matsoraci ne, ka san ba za ka iya kara wannan aƙidar taku ta kafirci ba, da yake ka san ba za ka iya kara aƙidan taku ta Allahnku Ibnu Taymiyya ba, ta annabinku Ibnu Taymiyya ba, kaga ai ka ki shigowa. Sai bayan kuma na zo na bar wurin ka zo kana zagi na. To ka sani dai Annabi ya ce sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne. Ni sai dai in zo in yi karatu in yi raddi, amma bana zagin kai Idi Dutsen Tanshi. Amma kai ka zo ka zage ni, ka zage ni, har ma ƴan uwanka Wahabiyawa sun ga baka kyauta ba, sun yi ƙoƙari su bani kariya, su ma ka zo kana zage su, kana cewa za ka daina zuwa tashan. To kai ka fi son duk abin da za a yi a barka ka yi Idi Dutsen Tanshi. Duk ƙaryar da za ka zo ka yi, ni ko mai ɓaro, wallahi sai na zo na warware. Saboda haka lallai ilalla wannan aƙida ta ku, ku ƙoƙari ku dawo addinin Musulunci. A mai gemu a makogoro, ku dawo addinin Musulunci. Idi Dutsen Tanshi, ku shigo addinin Musulunci, addinin Annabi Muhammadu. Ku bar wannan addinin naku, ku bar wannan addinin naku na Ibnu Taymiyya, na Allahnku Ibnu Taymiyya, na kuma ainihin annabinku Ibnu Taymiyya. Wannan sako kenan daga ni mai ɓaro daga garin Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa salamu alaikum.